Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar ƙauye, babi na 16. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Mubashir ya ɗan doko ya ɗora hannayensa bisa saman tebul ɗin ya ce, "Yes, she is my wife. Director, shi yasa kaga ina maka kwana-kwana don ajin da za ta yi ba matan aure, ni kuma da nan na yarda shi yasa ba za a samu matsala. Allah, ai da tun da wuri ka faɗa min haka, ai da ba a so mu haɗa ta da maza ba. Don haka mu je a maida ita wancan ajin." Mubashir ya fito daidai an fito su cin abincin rana, nan fa kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa, duk sai masu kallon AA jarida da kuma TV suka yi arba da shi a fili. 'Yar mahaukaciya da ƙawarta Fati sun fito suna tafiya da niyyar dosan wajen cin abinci. Suka ji ana yi musu magana, Fati ta fara juyawa ta yi arba da AA da Darakto sun nufo su. Ai bata san lokacin da ta furta masha Allah irin kyan da ya yi mata a fuskarta. Ta juyo da ƙyar 'yar mahaukaciya tana faɗin wayyo AA ne. Kallon kallo suka yi wa juna inda yana isowa ya ciro niƙaf daga aljihunsa ya miƙa mata. Cikin rawar hannu ta miƙa hannunta za ta karɓa inda garin karkarwa ya kwabce ya faɗi. A tare suka duka da niyyar ɗauko niƙaf ɗin da ya faɗi, sai dai ya rage ta ɗora hannunsa a saman, hakan ya sa ta kasa ƙarasa nata hannu. Sannan ta kasa ɗagowa, a natse ya ɗago fuskarsa, cikin sa'a kuwa suka haɗa ido huɗu da ita. Da sauri ta sa da kanta ƙasa suka miƙe a tare. Ƙara matsawa ya kusanta ya gyara niƙaf ɗin, sai gani ta yana nufo fuskarta da niyyar ya ɗaura mata. Abin mamaki ko motsi kasawa ta ya kama ya ɗaura mata niƙaf ɗin a fuskarta. Abin da tun da yake bai taɓa ba domin yana daga yana ɗaura mata niƙaf ɗin suka kuma yin ido huɗu da ya yi saurin lumshe idanuwansa wa'inda tuni suka fara karɓar saƙonnin idanuwan 'yar mahaukaciya. Cikin mutuwar jiki ya ce, "Mu tafi, maman mu Bashir na kiranki." 'Yar mahaukaciya ta zaro ido ta ce, "Lafiyar ta mai ya samu maman Rahama? Ba ta jin daɗi ne?" Mubashir ya zuba mata ido irin yadda ta rikice take maimaita masa tambayar da ke nufin abin da ya abu ɗaya a karo uku. Kuma shi ya ce mata maman Bashir, ita kuma ta ce masa wani maman Rahama. Taɓo hannunsa da ta yi ne ya tunatar da shi fa ya shiga tunani. Firgide yana faɗin, "No, lafiyar ta lau. Tana dai kiranki." Yar mahaukaciya ta juya ta yi sallama da Fati ƙawarta suka juya suka shiga mota. Ya kama hanya ya harba titi. Tafe yake yana tunanin kala-kala daban-daban a cikin zuciyarsa. Haka ɓangaren 'yar mahaukaciya domin ta ga ba hanyar zuwa gida ya kama ba, amma ba za ta iya yi masa tambaya inda zai kai ta ba, ta yarda da shi. Sun kusa minti 40 a hanyar sannan suka iso wani babban unguwa wacce daga gani ka san wannan unguwar ta manya ce. Zama ta gyara ta ƙara buɗe idanuwanta tana ƙare wannan unguwar kallo, a ranta ce, "Kai, Lagos da abin mamaki take." Tsayuwar mota ne ya fargar da ita, ta zuba wa ƙofar gidan da suka tsaya ido har wani ƙara murza idanuwanta take. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Fito." 'Yar mahaukaciya gaban ta ya faɗi, ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ba komai, irin unguwar nan ce ta 'yan gayu, ko ihu kai iyakai zai tsaya. Ta kuma kallon ƙasa ta ga ba ƙasa ba ce, ta ajiye wata nannauyar ajiyar zuciya a ranta ta ce, "Maman Rahama ba ga irin ta ba. Yanzu kowane abu ya same ni a wajen nan ai ba zan iya guduwa, don ko wannan takalman da kika sa ni sakawa ya yi min nauyi. Wai ba za ki fito mu tafi ba ne?" Mubashir ya faɗa fuskarsa a ɗaure. Gaba ɗaya jikin ta ɓari yake, haka ta ƙoƙarta ta fito tana jan ƙafa ta bi bayansa domin bai shiga gidan da mota ba. Ƙofa kanta sai da suka shiga uku, ta huɗun ce ya ɗora hannunsa kana ta buɗe. Ita kaɗai ita dai binsa take yi kawai bata ce komai ba har suka iso wani babban waje mai kyan gaske. Sai a nan ta fara ganin mutane, kuma abin mamaki har da tsofaffi. Wata tsohuwa ta hango tana ƙoƙarin tashi, sai dai kusanta ta zubar da ruwa, ga yanayin wajen shi kansa santsi ne da shi, ga santsin ruwa. Ai bata san lokacin da ta shige gaba ya Bashir da ke tafiyar ƙasaita ta nufi wajen tsohuwar da gudu. Ta taro ta gaba ɗaya ta rungumo ta a jikinta tana faɗin, "Mama, ɗan tsaya na taimaka miki, kar ki faɗi." Cikin ikon Allah tsohuwar bata kai ƙasa ba, 'yar mahaukaciya ta kama ta ta canza mata wajen zama. Ta ciro ɗan kwalin kayan makarantar ta ta goge tsohuwar nan hannu da baki, sannan ta kakkaɓe mata jikinta ta ƙara gyara mata zama. Tunda ta shige gabansa gudu take gudu ya tsaya yana kallon ko ita ma irin su Halan ne, wato ta ji tsoron tsofaffin mutane ko ma ya ce ƙyanƙyami. Abin da ya gani ne ya saka shi mai da hankalinsa a kanta. Mamakinta bai gama gushewa ba.
Sai da ya ga tana goge fuskar tsohuwar nan da majina duka a jikinta. Ya ƙara mai da hankalinsa gani sai labari take bata, ita ko ta dage sai dariya take. Baki ba haƙori. Jiya gaba ɗaya zuciyarsa ta yi sanyi, wata natsuwa ta sauko masa a cikin ransa wacce ya rasa ta mai cece. Wani farin cikin ganin Gwaggo na dariya ya saka shi shi ma yin dariya, sannan ya matsa kusan su ya ɗan tsuguna yana kallon su cike da sha'awar yanayinsu. ‘Yar mahaukaciya gaba ɗaya ta ma manta da shi, tana ƙoƙarin ganin Gwaggo ta daina yi mata labarin akwai aljana a cikin gida. Juyawa ta a hankali tana nuni da hannunta tana faɗin, "Kin ga Gwaggo, gidan nan ba wata aljana, sannan ko da akwai aljanar akwai addu'ar da mamana ta koya min, idan kin yi ta to fa aljanar nan za ta ƙone." Ido huɗu suka kuma yi da Mubashir da ke kallon su a tsugune domin sam bata san ya zo wurin ba. Haɗe maganar ta yi tana ƙoƙarin ɗaura niƙaf ɗinta don gudun baiwa Gwaggo tsoro, har cire shi ta yi. Mubashir ya miƙe a hankali yana faɗin, "Mu tafi." Ya nufi hanyar fita, ita ma ta kama niƙaf ɗin ta ɗaura sannan ta biyo bayansa. Tafe suke a mota yana yi mata gargaɗi, ko na ce kashedi kan ta kiyaye harkar maza, ta fita a harkar maza, ta cire maza daga ranta. ‘Yar mahaukaciya ta ɗago kanta ta kalle shi. Ya ce, "Yes, ki cire maza a ranki idan har mazan ne kin damu da su har haka, kawai ki fitar da miji guda, amma fa na hane ki da zancen, na hane ki da sauraron maza a titi, ba ruwanki da mazan makarantar ku." Ta kuma kallon sa a ranta ta ce, "To me yake nufi da na saka maza a raina kuma na fitar da miji amma kuma ya hana ni kula su, to ta yaya za su so ni ma a haka?" Mubashir ya ce, "Malama, ki kalli gabanki. Gindaya miki sharuɗa nake don gudun gobe kiyama Allah ya tambaye ni akan amanar da aka bani, domin ni ɗin nan ni ne tamkar mahaifi a wajenki a yanzu, dan ni nake da ikon aurar da ke, don haka ki kiyaye, bana son na kuma yi miki magana kan harkar maza." Har suka iso yana haikar baki wadda ta gaji ta kwantar da kanta jikin madubin motar, cikin ikon Allah bacci ya awon gaba da ita. Suna isowa wacce maman Mubashir ta saka ta zo takanas tun daga Morocco don siyan kayan ɗakin 'yar mahaukaciya da kuma gama shirya ta, ta fito daga cikin falo ita da wata mata a kusanta wacce ta ɗan ɗara ta da tsayi, ga wani irin fari da ke gare ta, idanuwanta da farin gilas. Har bakin motar ta ƙaraso sannan ta yi nuni da motar Mubashir wadda ya fito ya nufe su don su gaisa. Yana isa ya ɗan risina, da duk da bata wani tsufa ba ya san za ta haife shi, hakan ya sa ya risina ya gaishe su. Hajiya Fadimatu ta ce, "Yauwa ɗan Fadimatu, ka ga Hafsat, matar da ta haɗa wa 'yar gidan Mrs. President ɗakinta, ta zo Najeriya ne, na neme ta nema." Mubashir ya ce, "Masha Allah Mama Bashir." Sannan ya ci gaba da faɗin, "Yarinyar ki ta yi min bacci a mota, bara na ɗauko saƙona na koma ofis." Yana gama faɗa ya juya ya nufi cikin falon inda Hajiya Fadimatu ta yi wa su Hajiya Rafi'at sallama kan sai ta yi mata dabara. Sai ta yi mata dabara ta zaɓa, sai ta sanarwa Hafsat ta nufi motar AA don ta tashe yarinyar ta su. Su kuma suka shiga wajen motar suka kama hanyar tafiya. Wai cikin nutsuwa ta miƙa hannunta tana tashin 'yar mahaukaciya wacce ta yi nisa cikin baccinta na gajiyar faɗan AA wadda bata san abin da ta yi masa ba. Firgit ta farka da addu'a ta ɗaga tashi daga bacci a bakinta tana faɗin, "Ka yi haƙuri." Hajiya Fadimatu ta zaro ido ta ce, "Ya yi haƙuri mai yayi miki yarinya ta?" 'Yar mahaukaciya ta saki ajiyar zuciya sannan ta yi murmushi ta ce, "Mama, ashe mun ƙaraso. Bacci ne ya ɗauke ni, na yi zaton yaya ne ke tashi na." Hajiya Fadimatu ta ce, "Eh, lafiya yau aka sako da wuri, lafiya yau aka taso da wuri haka?" 'Yar mahaukaciya ta ce, "No, ba mu tashi ba, yaya ne ya ce kina son ganina." Hajiya Fadimatu ta yi jim, ita dai ta san bata tura shi ba, amma kuma ba za ta ƙaryata shi ba gudun kar ta raina shi ko zuwa gaba. Hakan ya sa ta share tana faɗin, "Fito mu tafi ki huta kafin yamma ta yi." Daidai sun fito shi ma ya fito ya ƙarasa yi wa mahaifiyarsa sallama ya juya akalar motarsa don komawa ofis. Yana isa sakatariyarsa ta tarbe shi da ɗumbin takardu tana ta fara zano masa jama'ar da suka zo baya nan da saƙonnin da aka Badar. Tana tsaka da zanawa ya ce, "Maryam, ki je gida ki huta." Maryam ta zaro ido cike da mamaki tana kallon bayansa da ya juya ya shige ofis ɗinsa, domin tun da suke ba a taɓa tashi ƙasa da ƙarfe 5 ba, don ko akwai son aiki, sai gashi yau tun kafin shi ya tafi.
Ita sai ya sallame ta, kuma da alama lafiyar su lau. Ta yi ajiyar zuciya a fili ta ce, "Alhamdulillah, ni ma sai na je na kula da gidana da wuri yau." Bayan shigarsa da kamar minti 20 sai ga Abdul, abokinsa yayin Sahala, ya shigo ofis ɗin. Da sallamarsa Mubashir ya ɗago kansa yana amsa sallamarsa, sannan ya sauke kafafuwansa ya miƙa masa hannu suka yi musaba. Abdul ya nemi waje ya zauna yana mai ajiyar zuciya. AA ya ƙara karantarsa, ya lura duk ransa a jagule yake, ya ce, "Friend, ya dai?" Abdul ya kalle cikin yanayin tausayi ya ce, "Hajiya ta kore ni, na koma ta kuma korata. Da ƙyar na samu ta yafe min, amma ta ce kawai na manta da yarinyar nan domin ta yi min nisa. Ni na kasa gane wani irin nisa ta yi min, in dai ba auren wani ta yi ba ko mutuwa ta yi ta bar duniyar. Na yi na yi ta faɗa min inda yarinyar nan take, amma babar Hajiya ta ƙi ta saurare ni. Please friend, ka saka baki, wallahi ni ban san mai na yi mata ba." Mubashir ya yatsuna fuska yana matuƙar mamakin Abdul kan mace ne yake ƙoƙarin yin kuka. Ya ce, "Wai wacce kake nufi?" Abdul ya nisa ya ce, "Rahama nake nufi friend, kuma da ta wani taƙarƙare take hana ni sanin inda hasken idaniyata take. Ta manta ta sanadiyyata ta santa ne?" Mubashir ya gyara zama ya ce, "Oh, yarinyar nan, au bata gidan ne? To ban gane ta sanadiyyar ka ta santa ba. Shi ba shin ba ka faɗa min cewar jikar Hajiya ba ce?" Abdul ya ɗago kansa ya dubi Mubashir ya tuna, eh fa, ga abin da suka faɗa wa Mubashir, amma gaskiya shi zai faɗa masa gaskiyar zancen ko ya kama masa Hajiya ta faɗa masa inda ta ɓoye masa Rahamarsa. Cikin alamun ɗan jin kunya ya ce, "No, ba jikar ta bace. Hasali ma bata haɗa komai da ita ba. Ranar da na fara yin tiyatar da aka rasu nan ranar ba zan taɓa mantawa da ita ba. A ranar na haɗu da ita. Sannan a ranar Hajiya ta ganta, yaron da ya rasu ɗanta ne." Nan ya kwashe duka yadda aka yi har ɗaukanta da suka yi shi da Hajiya Hauwa ya faɗa wa Mubashir, wanda yake sauraron sa kamar ana ƙara masa bita ne kan abin da aka karanta masa. Mubashir ya ce, "Kuma haka kuka ɗauki yarinyar da baku san ko wace ce ba, wadda ta shigo maka asibiti da yaro jiki a farfashe? Shin idan fa wata muguwa ce ko sato ɗan ta yi?" Abdul ya kwantar da kansa ya ce, "She is innocent, tabbas Rahama ba muguwa ba ce, sannan kamila ce kuma natsatsiya ce, domin da muguwa ce a zaman mu da ita da ko ta yaya sai halinta ya fito." Mubashir ya kuma jefo masa tambaya, "Kana son ta ne?" Abdul ya gyara zama ya ce, "Ina son ta tamkar 'yar uwata ta jini, ina jin ta a jinin jikina." Mubashir ya ce, "Ya aka yi ka gane cewar kana son ta? Me kake ji har ka gane cewar son ta kake yi?" Abdul ya ɗago ya kuma kallon Mubashir wanda dama shi yake kallo. Da alamar mamakin tambayoyinsa ya ce, "Ka fi kowa sani domin kai har ka yi aure ko?" Mubashir ya koma ya jingina da kujerar da yake zaune, ya lamshe idanuwansa ya ce, "Ka fi kowa sanin ko auren me na yi, ka fi kowa sanin amintaka ta ci ƙarfina har na kasa yin musu da abin da ya zamto tamkar a cikin duhu nake." Ya kuma ɗago kansa ya ce, "Friend, tell me, dan Allah me ake ji? Maybe na daɗe da fara son matata, rashin sanin inda so ɗin ya tsaya da soyayyar nufa yana na ganewa." Abdul ya ja ajiyar zuciya ce, "Tabbas kai namiji ne mai ƙoƙarin jarumta. Na yarda da jarumtarka, sannan na gode da abin da kai domin ni. Ni ma Allah ya bani ikon yi maka abin alkhairi." Ya nisa ya ɗora da cewa, "Idan ka ga abin son ka, kafin ka furta masa kalmar so, za ka na ji gabanka na faɗuwa. Ko ya ka nisanta da shi, burinka ka dawo ka gansa, ko da mummuna ne to fa za ka gan shi ba wanda ya kai shi kyau. Da zarar kun haɗa idanuwa sai gabanka ya faɗi. Ba ka gajiya da kallonsa, ka tsani wani ya raɓe sa, ballantana namiji, ka tsani wani ya kalle shi, kai ka tsani." Cikin sauri Mubashir ya furta, "Wait, wait, wait," yana ɗaga hannunsa, sannan ɗayan hannun yana larubar gashin kansa. Ya miƙe da sauri ya ɗebi ruwa ya rufe ido ya shanye tas, sannan ya ajiye kofin ya juya yana kallon Abdul wanda ya yi tsammanin ko ƙwaruwa ya ce, "Amma idan amanar ka ce ma kana iya jin irin haka ko?" Abdul ya ce, "Ko da ƙanwarka ce ba za ka ji irin hakan ba. Ina tsaka da zana maka ka katse ni na ci gaba ne." Mubashir ya shiga girgiza kai. Wa ƙaramin yaro ya ce, "No, bar shi kawai, it's okay." Abdul ya ce, "Gaba ɗaya abin da na zana maka ba wanda bana ji a tattare da yarinyar nan. Don haka," ya haɗa hannayensa ya ce, "ka taimake ni ka taya ni faɗa min inda take." Mubashir ya rintsa idanuwansa ya buɗe ya ce, "Zan yi kiran ka, zan je na ganta, kar ka damu." Abdul ya sato cikin jin daɗi ya rungume Mubashir yana yi masa godiya, sannan yi masa sallama ya fita. Yana tafiya Mubashir ya shiga zaro ido tamkar sabon kamu yana faɗin. Ya faɗa saman kujera Jacob ya tattara gashin kansa ya cakule ya rufe ido yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Ya buga hannuwansa saman tebul ɗin, ji kake tartsatsa domin kwalba ce ta fashe. Zumbur ya kuma miƙewa ya ɗauki key ɗin motarsa, hannunsa na ɗigar jini amma bai damu ba, ya fito ya shiga motarsa. Ma'aikatan sai kallonsa suke, kowa na mamakin, amma ba wanda ya nufe shi dan ba fuskar hakan. Tuƙi yake da ganganci, kansa ba hula sannan ba babbar rigarsa a jikinsa. Farar riga ce kawai ta ciki sai dogon wandonsa na shadda. Idanuwansa sun yi jajir haka fuskarsa a murtuke. Bai san inda zai nufa ba, hasali ma burinsa ya ganta a gabansa, ya kalli fuskarta sannan ya furta mata cewa shi fa sam baya son ta, yana ƙoƙarin kare mutuncinta ne. Wani irin birki ya saka, amma ina, sai da ya bugi babbar motar da ta kwaso kaya take gabansa. Ji kake fit ƙarar karin inda kansa ya faɗa. Jama'a duk suka fito hannu hannu a saman kai suna furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri direban babbar motar ya taka birki, duk suka fito suka nufe shi. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.